Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Ummu Affan TV. Idan yau ne farkon zuwanku, don Allah kar ku manta da danna mana subscribe sannan ku yi liking. Mun gode, muna nan a ci gaba da karanta littafin Uwanin Ƙauye, wanda a yau za mu tashi a kashi na 8. Wani tsaki ta ja kafin ta samu wuri ta zauna. Safa ta ce, "Wai Yaya Hanan, me ya haɗa ku da ya Usaid ne?" Ya mutsa fuska ta yi, "Kin san yayan nan naku ɗan ra'ayi ne, ni kuma ba zan iya bin ra'ayinsa ba." Safa ta ce, "Ina mamakin yadda ya Usaid kike mai abu, amma bai taɓa bugun ki ba." "Bugu kuma Safa? Ai ni ba jaka ba ce." Dan dai suka ci gaba da hirarsu jefi-jefi Marwa na sa musu baki. Mina ta kalli Uwani, "Wallahi Hanan ba komai, ni kusan kullum ina hanyar gidanku, amma ni ko hanyar tamu gidan baki sani ba." "Allah ya baki haƙuri Mina, ni ma ina so in zo, amma ba sanin gari nai ba, shi yasa kar in zo in ɓata." Mina ta yi dariya. "Wallahi baki so ki sani, wallahi baki so ki sani ba ne, ke fa ko dan ɗan yawo baki yi, kullum kina gida kamar wata matar kulle, daga school sai Islamiyya kike fita, ni ina zan iya?" Na ce, "Ai ke kina da gurin zuwa, ni fa wa na sani a nan?" Miƙewa Mina ta yi, "Ki tashi to ki raka ni wani guri." "Kai Mina, Mami kuwa ba za ta bar ni ba." Marwa ta ce, "Sai dai baki so zuwa ba, mu in za mu fita tana hana mu ne in dai mun faɗi inda za mu?" Cikin fusata ta kalli Marwa. "Wallahi Marwa ki fita a idanuwana, kina shiga min hanci da ƙudundune, wai ina ruwanki da rayuwata ne da kike min katsalandan? Wallahi zan haɗa ki da Mami, kin raina ni ko ni sa'ar ki ce?" Marwa ta ce, "Allah ya baki haƙuri, daga magana sai cibi ya zama ƙari, to Allah ya baki haƙuri." Safa dai ita dai akwai fara'a, ta ce, "Yaya Hanan da Marwa, na rasa me ya haɗa, me yasa ba kwa jituwa kamar ba jini ɗaya ba." Ta kalli Marwa, "Amma fa sis ke ce baki da gaskiya, ina ita fa yayarmu ce, ko ba komai ta girme mu, uwa ɗaya ta haife mu, bai kamata kina mata rashin kunya ba." Wani ta ce, "Rabu da ita kawai Safa, ai ina ga dan ta ga na zo gidanku cin arziki ne shi yasa take min haka." Ta fita a fusace tana cewa, "Bari in faɗa wa Mami ta maida ni ƙauyena inda na fi wayo, can ba za a samu mai raina ni ba." Da gudu Marwa ta bi ta wacce duk jikinta ya yi sanyi, Allah ya gani ba don haka take wa Uwani haka ba, ita kawai tana so ta ga yayar tata ta waye ta daina duk wani abu da take yi. Riƙe ta ta yi cikin raunin murya ta ce, "Don Allah Yaya Hanan ki yi haƙuri, wallahi ni ba haka nake nufi ba har a raina, amma daga yau na daina miki haka, don Allah ki yi haƙuri." Wani tana so a yi mata abu kuma a bata haƙuri, sai ita ma ta ce, "Shi kenan ya wuce." Ta kalli Mina ta ce, "Bari na tambayo Mami sai mu wuce." Murmushi tai tana cewa, "Lallai sai Hanan uwar 'yan rikici." A kicin ta iske Mami ta ce, "Mami, don Allah zan raka Mina, an aike ta ne." "Ina za ki raka ta?" Mami ta tambaye ta. Nan ta fara inda-inda, "Wallahi ba ta faɗa min inda za mu ba." Juyawa ta ta kalle ni ta ce, "Kira min Minan." Juyawa ne na kira ta. Mami ta ce, "Aminatu, ina za ta raka ki?" Mina ta ce, "Gidan yayar mamana Barnawa za ta raka ni, mama ta ta aike ni." "Ok to ku je amma kar ku daɗe," Mami ta faɗa. Cikin murna ta shirya suka fita, kwalliyar ma Mina ta mata. Don ba iyawa ta yi ba, amma ba ta yarda ta ɓata kwalliya mai yawa ba, don kwalliya a cika fuska ba ta mata. Ba ta son irin wannan. Direban su Mina ya kai mu, daman shi ya kawo ta nan. Babban gida ne ba laifi ya haɗu. Daga gani ka san gidan wani attajirin ne. Bayan mun fito ne muka doshi cikin gidan, ni dai haka nan nake jin gabana na faɗuwa. A falo muka iske mutanen gidan, na ga gidan fat biyar ne a jere, da alama mai gidan matan aure huɗu gare sa ko kuwa oho. Wata matashiyar budurwa ce wacce ba za ta wuce sa'ar ba ta zo ta runguma Mina tana cewa, "Oyoyo Mina ta." Ita ma Mina cikin fara'a ta ce, "Oyoyo Sadi ta." Suka yi dariya gaba ɗaya.
Uwani ta gaishe da mutanen falon. Hajiya Maryam ta ce, "Mina, ina kika samo mai kama da Khairat sak?" Gaba ɗaya aka juyo aka kalli Uwani. Ihu suka saka suna rantse-rantse, ai kamar ta yi yawa, ko dai ita ce. Sallamar Khairat da kakarsu ya sa suka yi shiru. Kallo Uwani da Khairat suka yi, tabbas kamar tasu har ta yi yawa. Su kansu sun gani. Khairat ta ce, "La Iya, jibi wata kamar ni." Ido Iya ta zuba wa Uwani kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Duk yadda aka yi wannan yarinyar Hannatu ce, 'yar wajen marigayi babanku Kabiru, ƙanin mahaifinku." Da sauri Uwani ta ƙaraso kusa da Iya ta rungume ta ce, "Wallahi ni ce Iya, ashe da rabon zan gan ku." Iya ma ta rungume ta ce, "Duk laifin Sakina ne, sarai ta san gidan nan amma bata taɓa kawo ki ba. Mun ganki ba, yau gashi kin kawo kanki." Nan fa aka yi ta murna, aka kira sauran matan Alhaji Rufa'i da yaransa suka ga Uwani. Nan fa hira ta ɓarke har kar ku manta da Uwanin taku, sarkin surutu ce ga saurin sabo. Lokaci ƙanƙani suka saba da mutanen gidan, musamman ma Sadiya da Khairat da suka yi sa'o'i, sai yaya Sadam da yake ta cika Uwani da surutu, ita ko ta samu abokin hira. Dan biye masa tai suna ta hira da dariya. Da yamma Alhaji Rufa'i da ya dawo ya yi farin cikin ganin Uwani, nan suka yi ta hira yana jan ta jikinsa don shi mutum ne mai son 'ya'ya. Balle Uwani 'yar ɗan uwansa da yake matuƙar so. Nan yake ba ta labarin kakanta ya rasu, sun sanar da Sakina, ita ta zo musu gaisuwa amma bata kawo Uwanin ba. Ta yi alhini sannan ta musu gaisuwa, a ranta tana mamakin me yasa Mami ta ƙi sanar mata kakanta ya rasu amma bata zo ba. Wajen Magrib ta ce za ta wuce, Alhaji Rufa'i ya ce, "Ki bari ki kwana biyu man." Ta ce, "Baba, Mami bata san nan na zo ba, amma gobe zan dawo tunda muna hutu ne." Ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu." Ya Sadam ya kai ta a motarsa, ita kuwa Mina direban su ya wuce da ita. A hanya ya Sadam ya ce, "Hanan, ƙarfe nawa za ki dawo gobe? Na zo na ɗauke ki." Da yake Mina ta ce musu Hanan ake kiranta, turo baki gaba ta ni fa kar in saka ki aiki. "No, ba komai, ke dai ki faɗa min." Kada idanuwa ce ta ce, "Sai yadda muka yi da Mami, ni ba waya gare ni ba balle na kira ka goben." Murmushi yayi, shi dai Hanan tana burge sa. Kallo ɗaya yayi mata a ransa ya ce ya sami mata, amma yanzu ya san tai ƙarama. Zai haƙura ta gama karatu sannan ya sanar da ita muradinsa. Ƙaramar wayarsa ya miƙa mata ya ce, Ki maleji da wannan kafin in saya miki wata. Akwai lambata a ciki, goben sai ki kira ni." Uwani da shegen son waya haka take ɗaukar ta Mami tana game. Ta ce, "Na gode ya Sadam." Murmushi yayi, "Ba komai ƙanwata." A bakin gate ya aje ta, ta mai godiya tana fitowa shi ma ya Wuset ya fito za shi masallaci. Wani kallo ya yi mata, ita ko a jikinta, gayar da shi ta yi, ko kallonta bai ba bare ya amsa. Da ɗaga kafaɗa ta yi ta ce, "Kai ka sani, ai dai na fi ka ko a gurin Allah." Tana shiga falo ta iske Mami da su Safa. Mami na ganin ta ta miƙe, "Uwani, lafiya? Bayan na ce kar ku daɗe shine kika je kika zauna ko?" Zama Uwani ta yi kafin ta ce, "Mami, gidan da muka je ashe gidan babana ne Alhaji Rufa'i." Da sauri na ga Mami ta kalle ni. Ban damu ba da kallon da take min, na ci gaba da cewa, "Wallahi Mami na ji daɗi, baki ga yadda suke nan nan da ni ba. Baban cewa yayi ma in kwana, na ce gobe zan dawo tunda baki san na zo ba." Ajiyar numfashi ta ce, "Ni ma na so in kai ki, Allah ne bai nufa ba." Na ce, "Mami, kuma aka ce kaka ma ya rasu." "Mm, haka ne, lokacin kina ƙauye na ce zan zo in ɗauke ki ki je gaisuwa, kaka ta ce kar in zo." Miƙewa ne. "Mami, bari in haɗa kayana, gobe nake so in koma in yi hutuna a can." Daga Mami har Safa da Marwa suka bi ni da kallo har na shige cikin bedroom ɗinsu. Bayan ta shiga ta haɗa kayanta cikin ƙaramar jaka ta faɗa toilet. Alwala ta ɗauro ta zo ta gabatar da sallar magrib. Bayan ta idar, gado ta faɗa ta ɗauko wayar da ya Sadam ya bata ta fara danne-danne kan a kira isha'i. Game ta kamo tana yi har aka kira sallah ta yi, sannan ta buɗe durowa ta ajiye hijab, sannan ta fito falo don cin abincin dare. Ta ƙarasa tare da jan kujera ta zauna suna fuskantar juna da Wiset da zauna tare da gaishe da Daddy. Ta kalli Wiset ta ce, "Ya Wiset, me zan sa ma?" Harara ya ɓalla mata tare da kau da kai. Daddy ya ce, "Idan ba zai ci ba, ni zuba min 'yata." Zuba wa Daddy ta Haka ma Mami Safa da Marwa suka sa nasu. Dadi ya kalle ta ganin bata sa nata ba ya ce, "Hannatu, ke fa?" Turo baki gaba ta ce, "Dadi, ai shi ma ya Husait ya ƙi ci." Gaba ɗaya suka kalle ta, barin ma uwar gari yayi. Cikin wani cin magani ya ce, "Ina ruwanki da cikina idan ban ci ba? Ke da Allah ke kada Allah ya sa ma ki ci." Dadi ko murmushi yayi ya ce, "Hannatu, ki zuba abinci ki ci, kin san shi ba damuwa yayi da cin abinci da dare ba, tun yana yaro haka yake." Ya mutsa fuska ta yi kafin ta ce, "Ni ma Dadi ba saboda ya ƙi ci ba ne ya sa ban zuba ba, kawai dai na ƙoshi ne, madara kawai zan sha in kwanta." "Ina kika ci abinci?" Dadi ya tambaye ta. Kallonsa ta yi. "Dadi, yau na gano inda dangin mahaifina suke, gobe ma ina so in je can in yi hutu na." Ya ce, "Da kyau, ni ma dama ina son zuwa wurinsu goben, sai mu je duka gidansu da yamma su dawo, ke kuma ki yi hutun." Cike da murna na ce, "Yauwa Dadi, na gode, Allah ya kai mu." Duka suka amsa da amin. Surayya ta kalle sa ta ce, "Na gode sosai Musti, ba ni lambar tasa." Ya miƙa mata yana cewa, "Mun gano gidansu da komai, lambar wayar nan tasa wata ƙanwarsa ko Marwa ta ce sunanta, ita nawa ƙarya, ni abokinsa ne, na zo neman sa bai nan, na roƙi alfarmar ta bani lambar wayarsa, babu musu ta shiga ciki, sai ga ta kawo min a rubuce." Surayya ta ce, "Gaskiya na gode sosai Musti, tukwicinka daban ne." Washe baki yayi ya ce, "Yauwa Suri, za a ban in ɗanɗana kenan." Kashe mai ido tai. "Kar ka damu Musti, yau ai dole in baka kaina don ka yi min babban abu, ka san yawan watannin da na ɗauka ina neman lambar wayarsa, ai daren nan duka naka ne." Gaba ɗaya suka fashe da dariya. Adana lambar ta yi cikin ƙatuwar wayarta saboda sai ta natsu take son kiransa. Nan suka fara watsewarsu da Musti, dama a gidan rawa suke. Su Dadi sun je gidan Alhaji Rufa'i, ya yi murna sosai da zuwansu. Nan Dadi ya ga ashe abokin kasuwancinsa ne, sun san juna sosai, cikin farin ciki suke gaisawa. A nan Dadi to masu.